Fa ya'tani Allah bi ri'ayatihim, shi Allah da kanshi ke kula da, yake tsayawa ya kula da su fi tilkal ahwal, a cikin wannan halayen da suke samun jarabawa. Ba wani annabi da ya zo ba bai samu jarabawa ba, kuma wannan jarabawa ita ce ke tabbatar da gaskiya, kuma ita ke kankare zunubai. Shi yasa Umar bin Abdul Aziz yake cewa wato shi bai sha'awan mutumin da ba a cutar da shi a cikin addini nan ba, domin ka tsaya lalle lalle za ka tsaya sai an yi addini nake sai an cutar da kai. Annabawa ma ba su tsira ba, amma cutar wannan ne ke kankarewa kuma ke bayyana gaskiya. Cutarwa da ibtila'in shi ke bayyana gaskiya. Sannan kuma wani lokaci gaskiya ba ta yaɗuwa da kanta sai an lafta ƙarya, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya bayyana a Makka, Quraysh suna ƙiyayya da da'awar shi. Kowane sai su tashi su je in baƙi sun zo, don suna zuwa hajji lokacin, suna kuma umra, amma mushrikai ne. Da baƙi sun zo tun daga Shi'ab, kururuwar duwatsu inda mutane ke shigowa, sai su tsaya su akwai wani mutum cikin Makka nan sa'ibi, ya karkace, ya karkace daga addinin uwaye, in kun je kar ku saurare shi, ko dai mahaukaci ko sha'iri mawaƙi ne. Shi kuma mutum gashi ya zo lafiya lau, da sun bar shi ma zai shiga yayi abin da zai yi fita. Amma tunda an ce mishi akwai wani mutum nan kar ku saurare shi, shi kuma abin da yake so ya saurara kenan. Kun gane? Abin da yake taimako na, wasu suna saurare na amma suna yi kamar ba saurare na, za a ce ɗan mu'tazila ne. Za a ce to bari mu je ko za mu ji mu'tazilanci, ko ɗan shi'a ne, sai a ce to bari mu ji ko za a ji shi'anci, ɗan kaza ne, za shi ke taimakon ka yi. Saboda haka ba kakka damu ko me za a kira ka, in dai ka san gaskiya, iyakar gaskiya ka kake faɗa, ka yi ta faɗanta. Dama sharri da ƙarya shi ke sa ta ta yaɗu. Allah ya shirya da mu. To.